A ce ainihin sojan ƙasa maimakon ya kare ƙasa, shi na tunanin ya kashe mutanen ƙasa ne. To kun ga inda ban mamaki, soja ne ya kwaci Nijar da Burkina da Mali, amma sojan Nigeria shi lalle baya tunanin ya kwaci ƙasar nan, ya ceci ƙasar nan, yana tunanin ya kashe 'yan ƙasar nan. Shi tunaninsa kullum ya zai kisan kai, ba tunanin ya zai ceci al'umma ba. Amma yana kisan ba da sunan wai yana ceton al'umma ne. Ka gane, masu kisan kuma ana kallon su, ana taimaka su suna kisa ɗin. Wannan sai muke cewa sai kiyayen Allah. A fatan da muke cewa ainihin kada mutane su yadda a ingiza su ya zuwa kashe-kashe. To sun mai da wato kamar yanzu inda ko ina mutum zai bi yana zama tsartsar, ba shi a cikin aminci a ko ina, a gida ko a hanya ko a kasuwa ko a ina ba shi cikin aminci. To ka san aikin jami'an tsaro shine su tsara lafiyar mutane ko? Shi na soja ma shi ai yana kare ƙasa ne, ya ɗauki alƙawarin ne zai kare ƙasa ta sama da ta ruwa da ta ƙasa. Amma shi wannan na Najeriya shi ba yana wannan ba ne, shi yana kashe al'umman ƙasa ne. Shi kuma ɗan sanda shi ma aikinsa shi ne tsare doka, ya tabbatar ba a karya doka ba. Shi kuma aikinsa shi ne kashe mutane. Tun da ma abin da muke suka kenan. To sannan kuma an kawwana wasu masu kisan kai, su kuma aikin su ba su je su kisa, kuma ba za a yi musu komi ba. Sai har suka riƙa nuna wa'yansu an kama mutum wai yana kidnapping, shi kenan nan magana za ta ƙare. Wai an nuna shi a hoto. Aikin ɗan sanda shi ne nuna maka mai nuna maka majigi, bayan ya kama mai laifi zai kai shi kotu ba. To amma shiru kake ji, ba kaji an kai wani kotu an hukumar shi kenan kawai. Amma suna da ƙarfi wajen wanda ba ya da makami. Haka da suka nuna ƙarfi a kanmu. Ka kaka mutane aka ja koko kulle. Hai, wannan al'amari, wannan al'amari, wannan al'amari. Allah ba zalumin kowa ba ne, kuma zalunci ba fa ya dawwama, ba ya dawwama. Ko da ya yi tsawo, ba mu fata ya tsawo, amma dai zai kawo ƙarshe. Wani lokaci muka nuna masu cewa za zo ƙarshe, kuma sai su ɗauke wa gashi ana musu barazana ne, wai ana musu barazana ne. Ce a'a, ba ku ba ku san Allah ba ne. Da kun san Allah, da kun san cewa ba a taɓa ko tarihi ko karanta ba ku taɓa ganin cewa an taɓa zalunci a taɓa dawwama, ba ya dawwama. Yana kawo ƙarshe. Sai dai yanzu kusan al'umma su suka zama, mai zan ce, sun zama victim, su ne kawai ake cuta, al'umma kawai ake cuta.